Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. To kada ka ji tsoron cewa ba ka yin ƙoƙari sosai, ba ka yin ƙoƙari sosai. Kuma ba wannan kaɗai ba, ba za ka taɓa yi ya isa ba. Yesu ya yi isasshe. Mun yi kiyasi a ofishinmu sai na tambaye su. Na ce zan so in san wasu abubuwan da mutane za su so jin koyaswa a kai, sai na ce menene muhimman abubuwan da za ka so jin wa'azi a kai. Wannan shekaru kaɗan baya ne sai muka yi haka. Kuma abun ban sha'awa ne sosai, ina nufi akwai abubuwa masu ban sha'awa sosai. Amma abu ɗaya wanda mutane da yawa sun fi ambatawa shine ina so in san lokacin da ina yin ƙoƙari sosai. Sai na yi tunani cewa wani yana da kyau sosai. Yaushe nake yin addu'a sosai? Yaushe nake karanta nassi sosai? Yaushe nake yin ayyuka masu kyau sosai? Yaushe nake yi sosai? Ina tsoro ba na yin ƙoƙari sosai. Akwai wanda yake fuskantar wannan? Kullum kana tunani, ko kana da wannan tsoro, ko kana da wannan ƙaramin shaiɗan da ke zaune a kanka faɗanka, to me za ka yi, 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 me za ka yi? Sai yana jefa mu a cikin yanayin ayyuka na jiki. Ka gane kana buƙata ka yi ta yin addu'a sai ka isa. Kar ka yi addu'a da lokaci. Kar ka bar wani ya zo mu jami'ar ka ko ka kalli wani a talabijin wanda yana gaya maka shaidar su na yadda suke yin addu'a na awa 5 kowane safe, sai ka je kana ƙoƙarin yi saboda suna yin haka. Za ka zama wani mara jin daɗi, tsiyataccen mutum mara farin ciki. Na taɓa yin wannan sau ɗaya. Na sanarwa iyalaina zan fara yin addu'a na awa 4 kowane rana. Mun sami wani mai yin addu'a da ya zo jami'ar mu kuma kai tana da ikon Allah ko ina a kanta. Ɗaukaka ga Allah, ina son wannan. To matsalar kaɗai shine an shafe ta ta yi haka, ni kuma ba a yi ba. Na yi addu'a akan kowane abu da na iya addu'a a kai sau 2 ko 3, sai na duba agogo na, amma minti 5 ne ya wuce. Ubangiji ya yi jin kai. To ban kai lokacin da zan fita daga ɗakin ba sai na kwanta akan fulo na ɗan yi bacci. Ina kiransu addu'o'i na bacci. Ka gane idan ka je yin addu'a kuma ka faɗa yin bacci, wannan ne ake kira addu'o'i na barci. Ka san sai ka dinga farkawa a wani lokaci, yau Ubangiji ina ƙaunar ka, na gode Yesu. Ƙoƙarin ina ta yi addu'a na barci ko yaushe. Sai na ji duka wa'azi akan ba za ka iya yin addu'a tare da ni na awa 1 ba, ashe kowa a duka duniya ne yana ƙoƙarin yin addu'a na awa 1 a rana. Sai yana bani mamaki abubuwan da muke kirkirowa, cewa Allah ya shafe mu mu yi, sai muna gaya wa kowa shine abin da ya kamata suna yi. Kada ka tambaye ni tsawon lokaci da nake addu'a, ba zan ma gaya maka ba, ban ma sani ba kuma. Na yi addu'a sosai da rana, ban sani ba, ban damu ba. Ba na auna abubuwa ko ƙirga abubuwa kuma. Don na yi hakan sosai. Na yi abin da naka gama karanta littafi mai tsarki a cikin shekara ɗaya, kuma sai ka karanta surori 6 a rana kafin ka gama a shekara ɗaya. Guda biyu a misalai, biyu a Zabura, ɗaya tsohon, ɗaya sabo, na manta yadda tsarin yake. Na yi daidai na ɗan kwanaki kaɗan, na yi ta samun maki akan kalandan kwana wata na. Kai kana da maki, jiki yana son maki ne. Ina nufin muna murna ne akan maki ne kawai. Sai na ajiye kalandar kwana wata na akan firij, kuma gaskiya abin da ya sa na ajiye shi akan firij, kuma ina gaya maka gaskiya. Ban san duka waɗannan abubuwan lokacin can ba, ban san yadda zan gaya wa kaina gaskiya ba, amma na ajiye shi a can domin kowa ya gani menene nake yi. Kuma muddin ina samun maki na zan wuce kusa da wannan firiji sai jikina ya kumbura. Ina nufin ta yaya za ka fi yin inganci don kana yin addu'a na awa 4 a rana da kuma gama karanta littafi a shekara ɗaya.
Wannan ya yi aiki na ɗan ƙaramin lokaci sa'an da na fara yin baya. Har na yi baya da kusan surori 36, ai sai na kasance da waɗannan ramukan da suke ta kallo na akan kalandan. Sai idan na wuce kusa da wancan wawan kalandan sai yana hallaka ni. Ina nufi ya ɗauke ni shekaru kafin na shawo kan wannan. A ƙarshen Allah ya ce za ki daina ƙirga kome da kike yi. Dauda ya ƙirga mutane domin ya ji daɗi a ransa sai ya jawo la'ana a gari. Oh, zan ci nasara akan magabci, duba duka mutane da nake da su. Don haka kada ka ji tsoron cewa ba ka yi ƙoƙari sosai, ba ka yin ƙoƙari sosai. Kuma ba wannan kaɗai ba, ba za ka taɓa yi ya isa ba. Yesu ya yi isasshe. Ya yi isasshe. Sai mu yi abin da Ruhu Mai Tsarki ya bishe mu mu yi, mu yi abin da ya shafe mu mu yi, kuma kada mu katanta kanmu da waɗansu mutane, domin Allah yana shafe mutane iri-iri ta hanyoyi daban-daban. Haba mana yanzu. Lokacina da Allah da kuma lokacin addu'a na da safe kamar karya kumalo na ruhaniya ne. Ban san yadda zan fasara maka wannan ba, amma zan gaya maka sa'an da na koshi. Wani lokaci sai na ci na awa 2, wani lokaci minti 30, wani lokaci 45, amma na san lokacin da na koshi. Kuma idan na koshi sai in ji ya ishe ni, in ji na shirya ma ranan. Amma ba na fita a gidana sai na ci abincin ruhaniya na, saboda in ba tare da shi ba, ba zan iya yin komai ba. Ina da kasawa, ina bukatan ƙarfinsa. Ni ƙasashe ne, don haka ina bukatan cikakken ya yi aiki ta wurina koyaushe. Ba na bukatan ƙirga komai da na yi, a gaskiya ina gani wani yana saɓa wa Allah. Ka sani saboda kana jin daɗi a ranka idan ka yi da yawa, kuma ba ka jin daɗi idan ba ka yi da yawa ba. Yanzu ba wai ina cewa akwai matsala da yin kuduri ba ne, ka san idan kana so ka yi kuduri, zan yi addu'a na minti 30 kowane rana. Yana da kyau, amma kada ka yi addu'a cikin jiki. Kada ka zauna a can kana ƙoƙarin kirkiro wani abu bayan ka faɗi duk abin da kake buƙata. Ina nufi idan ka faɗi komai da kake so ka faɗa kuma kana so ka yi minti 30, to ka zauna kawai a gaban Allah ka ce, gani nan ya Allah, babban mashirmaci a duniya, ka taimake ni. Yesu yana so kaɗaitaccen dangantaka na abokantaka da shi, ba addini kawai ba. Yesu bai mutu domin mu samu addini ba, ya mutu domin mu samu kaɗaitaccen dangantaka na abokantaka da shi. Kud da kud, rayuwa zahiri ne, matsaloli ma a zahiri suke, ka kawo Yesu cikin rayuwanka, ba rayuwanka na majami'a kawai ba. Hallelujah. To fa ina kamar son wannan. Mu duba Afisawa Sura 2 aya 8 da 9. Wannan nasi ne muke amfani da shi domin ceto, amma muna buƙatar mu sa shi cikin duka bangarori na rayuwarmu. Bisa ga kyautan alheri jikan Ubangiji da ba mu cancanci shi ba, an cece ku. An cece ku daga hukunci, aka maishe ku masu gadon ceton Kristi ta wurin bangaskiyarku. Wannan ceton kuwa ba daga gare ku ba ne, ba daga yin ku ba ne, ba daga ƙoƙarinku ya zo ba, kyauta ce ta Allah. Ba na ayyuka ba ne, ba don cika sharaɗi na doka ba ne, kada kowane mutum shi yi fahariya. Ba sakamakon abin da wani zai iya yi ba ne, don haka babu wanda zai yi takama a kai ko ya karɓi ɗaukaka wa kansa. Ya kamata mu yi rayuwa bisa haka. Na biyar, tsoron za a ci zarafinka. Har yanzu ina ɗan gwagwarmaya da wannan. Allah ya ce mana mu zama masu kaskanci da kamewa, amma muna jin tsoro cewa idan mun ɗauki wannan hali mutane za su yi tafi a kanmu. Muna tsoron za su yi amfani da mu. Bitrus ta fari Sura 5 aya 6 ya ce ku kaskantar da kanku fa ƙarƙashin hannu mai iko na Allah domin shi ɗaukaka ku lotar da ya yi. Kamewa ba ƙasawa ba ne, amma ƙarfi ne ƙarƙashin iko. Na kasance da wannan halin koyaushe, ba za ka yi mani magana ta haka ba, ba za ka yi mani irin wannan ba. Ban sai da zan jira Ubangiji ya zama mai kare ni ba.
Ina so in tabbatar cewa na tsaya wa kaina saboda an yi mani ba daɗi a rayuwata da. Na yi alkawari wa kaina cewa babu wanda zai ƙara tutura ni kuma. Ka san idan ka yi irin waɗannan alkawura, wasu lokutan yin hulɗa zai yi maka wuya. Ka yi hankali da irin waɗannan tunanin, ina tsoron amince da mutane, ba za ka amince da kowa ba. Wannan kwata-kwata ba gaskiya ba. Amma zan gaya maka wannan. Kada ka ji tsoro wai mutane za su yi amfani da kai, wasu za su yi. Kada ka ji tsoron shi samsam. Wasu za su gwada daga lokaci zuwa lokaci, amma Allah ne mai kare ka kuma zai ji ma waɗanda suke ci maka mutunci. Allah zai yi maganin shi. Ba za ka keɓe kanka ka kaurace wa yin hulɗa da kowa saboda kana jin tsoro za a ɓata maka rai. Ƙauna yana da zafi. Ba za ka iya yin ƙauna ba ka ji zafi ba. Idan ka ba da kanka ga ƙauna dole sai ka ji zafi, amma kai ma kana ba da ciwo. Sannu. Na gode da ƙarfafawanku. Timotaus ta biyu Sura 4 aya 14. Ina so ka ba wa Allah waɗansu abubuwa a daren yau. Ka ba wa Allah kawai. Iskandar maƙerin tagula ya gwada mani mugunta sosai, Bulus ya ce, Ubangiji zai saƙa masa gwargwadon ayyukansa. Kai, ina son wannan halin. Kai, wannan mutumin lallai ya yi mani wayo, ya wulaƙantar da ni. Allah ya yi magana da mijina shekarun da suka wuce, ya faɗi wani abun da ya taimake mu a al'amura masu yawa a rayuwarmu. Ya ce babu wanda zai iya sace maka wani abu idan ka dogara a kaina. Ya ce ko menene aka ɗauke daga gare ka, idan kai mutum mai mutunci ne, ko menene aka ɗauke daga gare ka, idan zan zaƙulo shi daga cikin mutane 1000, zan ɗauko shi daga gare su in mayar maka. Don haka Dave da ni ba mu ɓata rai, kuma ka gane idan muna da wani gyara da aka yi kuma ba su yi shi daidai ba kuma ba za su koma su sake gyara shi ba. Ina nufin za mu yi jajircewan da za mu iya yi domin ƙoƙarin sa su su ɗauki hakkinsu su zo su gyara. Amma in ba za su yi ba, sai mu ce to ba za mu ɓata rai ba, sai mu mika wa Allah, ba za su yi sata daga gare mu ba. Mun amince za ka kawo mana su. Ina so in ƙarfafa ku ku fara yin haka. Mutane ba za su yi maka sata ba idan kana da irin wannan halin. Za ka iya ce kawai Allah ba za su sace daga gare ni ba, domin za ka ɗauke daga gare ni kuma ka sake mayar mani ta wannan hanya ko ta wani hanya. Kai ne kake kula da kariyata, za ka sake biya ni. In ba haka ba za kana yawo kana jin haushi koyaushe domin mutane ba su yi maka kirki. Mutanen duniyan nan ba za su taɓa yi mana aminci ba, musamman ma ba a yadda duniya take yanzu nan ba. Akwai mutane da yawa wanda ba su cika alkawarinsu, ina tsammani da wanda suke cikawa. Kuma yana da wahala da kalubalantarwa. Kuma na gamu da mutane da ban taɓa tunani za su yi wasu abubuwa ba, yin abubuwan da zai sa ni in ji kamar. Kuma abu na farko da zai zo maka zuciya, zuciyata ma tana yi, shine abin ba zan sake taɓa yarda da kowa ba. Amma abin da na faɗa na biyun bai yi daidai ba, ba zan yi haka ba saboda bai kyauta in fidda zato akan wasu mutane ba. Akwai mutanen kirki, mutane masu ban sha'awa da suke cika alkawarinsu da za ka amince da su. Kada ka bar Shaiɗan ya yi maka ƙarya ya jefa ka cikin tsoro kowa zai yi amfani da kai. Na shida, tsoron kasancewa a ciki. Ka san kasancewa cikin mutane abu ne da yawanci yake da datti. Da jin kunya. Aiki ne yin hulɗa da mutane. Yana nufin fuskantar abubuwan da suke tasowa saboda bambance-bambancenmu da ƙuraƙuranmu. Kuma wasu lokuta yana zama aiki mai yawa sai muna jin gara ma kada mu fara yin shi. Na gode, zan yi da kaina kawai. Yana nufin gamayya, yawanci mu za mu gwammace kada mu yi wannan, ba mu so mu fuskanci abubuwa. Ba mu so mu ba wa wasu mutane wakilci a abubuwa, don haka muna kashe kanmu da aiki, mu ta gayyara mu ƙarasa da maganganu da gunaguni saboda abun da koyaushe muke shi ne aiki. Kuma ba mu ba ma wani da mai wakilce mu saboda ba mu so mu ji da kasawarsu.
Mai yiwuwa ba za su yi kamar yadda za mu yi shi ba. Mu ne kaɗai waɗanda za mu iya yin kowane abu daidai. To zan gaya maka wani abu, na kusan mutuwa shekaru 6 da suka wuce daga duka aikin da na yi na ƙoƙarin gina wani ma'aikatan da ya yi abin da nake jin Allah ya kiraye ni in yi. Kuma ya fi sauƙi a shekaru na farko, amma akwai wurin isa da muke kaiwa. Sai na fara jin kamar ba zan iya yin wannan kuma ba. Ina nufin duka abin da na yi shine aiki, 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 aiki. Ina nufin na rubuta takardu 90. Ban yi wannan a lokacin hutu ba. Amin. Kuma ban yi takaici ba. Ina son in bar gado wa jikin Kristi na littattafai 100, wannan ne burina. Ina son mutane su dinga karanta littattafai na na lokaci mai tsawo bayan Yesu ya ɗauke ni zuwa gida. Saboda waɗansu takardun da suka fi ƙarfafa rayuwata matuka, littattafai ne waɗanda aka rubuta a ƙarni na 16 da 17. Don haka idan aka rubuta kalma a kan fefa, yana nan har abada. A bayanai yake, za ka iya gani daga girman ma'aikata da kuma abubuwan da Allah yana sa muna yi cewa wannan ya ɗauke mu aiki sosai. Sai na tuna shekaru kaɗan baya na ce ma mijina, na ce, ka san me, ba zan ƙara yin aiki da wahala kamar wannan kuma ba, ba zan iya yi kuma ba. In ma za mu rage girman wannan ma'aikatan ya zama ƙarami ne, ba zan yi ba. To, sai kuma a daidai wancan lokacin, ɗan autanmu wanda yanzu yake da shekaru 31 amma a lokacin yana da shekaru 25. Ya yi mana aiki na ɗan lokaci sai kuma yana yin wasu abubuwa daban ya sake zuwa kuma ya mana aiki. Sai na fara ganewa cewa Allah ya saka shi a wurin nan don ya ɗauki yawancin hakkin da nake ɗaukawa ne. Babban ɗanmu ya rigaya yana yi mana aiki kuma shi ne yake kula da harkokinmu na ƙasan waje, kuma yawancin abubuwan da nake kula da su shi ne harkoki na talabijin da rediyo. Ina nufin ba kawai na yi waɗannan abubuwan ba, amma na tsunduma cikin yin waɗannan abubuwan ne takanas. Na fahimci cewa idan har zan taɓa samun wani hutu ko wani farin ciki ko wani salama, cewa ba zan iya yin dukan wannan ni kaɗai ba. Kuma na tabbata waɗansu kuma sun yi ta faɗan wannan, ba zan iya yin dukan wannan kuma ba. Akwai wanda ya yi ta faɗan wannan, ba zan iya yin dukan wannan kuma ba. To na koma gaba ɗaya kawai na. Dave da ni da ƙyar muke sa kanmu a cikin yadda ake tafiyar da aikin ofis kuma. Ina nufin mun san me yake tafiye, muna sa kai a cikin lokacin da mun buƙaci yin haka. Muna kula da gudanarwa, amma yanzu ina ba da kaina ga abin da asali an kira ni in yi. Zan iya yin yawanci sauran abubuwa amma ba a kira ni in yi waɗannan abubuwan ba. Don kawai za ka iya yin wani abu baya nufi ya kamata kana yin shi, ko kuma don ka yi shi na 'yan wasu shekaru baya nufin har yanzu ya kamata kana yin shi ba. Akwai zamani a rayuwarmu, kuma ya kamata mu bar abubuwa wa tsararraki masu zuwa. To, ba komai da suka yi shi ne zan yi ba. Ina gani abubuwa da aka lulluɓe sidinanmu da su wani lokaci sai in yi tunani, kai ba na son wannan. Amma ka san me? Al'amarin bai kai in mayar da shi ba. Kuma akwai abubuwa kamar haka da yake faruwa. Ka san a nan da can a gaskiya yanzu bana kara kula da wannan kuma saboda a ƙarshen yana yin kyau. Albarkan Allah, ma'aikatan yana girma, ana taimakawa mutane, ba sai na so kowane abu ba, kuma ba sai ka so kowane abu ba. Muna cikin yin tattaunawa masu gudanarwa, amma har yanzu ina samun matsala da barin yawancin abubuwan nan. Muna so mu sa wani ya yi aikin, amma har yanzu muna so mu gaya masu komai da za su yi. Ba za ka iya ba wa mutane aiki ba in baka ba su iko ba. Kuma da zaran ka ba su iko, to wannan na nufin za ka ja da baya ka ƙyale sauran abubuwan. Ba sai ka san kwakwaf ɗin komai ba. To sai muna tattaunawa akan kalan mujallar, sai suna so su yi amfani da wasu kalolin da bana so, na ce bana so wannan kalolin. Sai ɗana ya ce to wasu mutane suna so, na ce to ni bana so. Ya ce ayya ki yi haƙuri, ban san cewa an kira ki don ki yi ma kanki wa'azi ba ne.
Saboda a bayani na ce idan ba na son shi ba za a buga shi ba. Ki yi haƙuri, ban san cewa an kira ki doki makanki wa'azi ba ne. Ka san me ina bukatan shi kuma shine kaɗai zai iya tsira da faɗan wannan. Kuma a zahiri yana da gaskiya, ba sai na so komai ba. Kowa bai zai yi komai ta yadda kake yin shi ba, amma sai dai ka haukace ko kuma ka sami taimako. Bari mu duba Fitowa 18 na ɗan kaɗan, ina so in nuna maku wani abu. Wannan zai shigar da nassin. Sa'an da surukin Musa ya ga duka abin da yake yi wa mutane, ya ce, menene wannan da kake yi wa mutanen, don me kake zaune kai ɗaya? Ba zai yi bambanci ba idan na dube ka na ce, me yasa kana yin komai kai kaɗai? Kuma dukan mutanen kuwa suna tsaye daga safiya har yamma. Musa kuwa ya ce wa surukinsa, saboda mutane kuwa sukan zo wurina. Garin sun yi tambaya a wurin Allah, me yasa kowa yana so in yi komai? Kowa yana so yi magana da ni a waya, kowa yana so in yi wannan, kowa yana so in yi wance, yana kamar. To ba zan iya ba kuma ba zan yi ba. Kuma kowa a cikin iyalinka, duka abokananka da mutanen da suke dogara gare ka, wannan da yayi sun saba kake yin komai. To ina so ka yi shi, ba wanda zai iya yi shi kamar kai. To yanzu duba, kalli Musa. Kaɗan suna da matsala sukan zo wurina. Ni kan shar'anta tsakanin mutum da makwabcinsa, ni kan sanashe su farillan Allah da dokokinsa. Ka san yawanci lokaci muna so nan, to kowa yana zuwa wurina, kowa yana zuwa wurina, yana sa in ji daɗin kowa yana zuwa wurina. Sai surukin Musa ya ce masa, abin da kake yi bai yi kyau ba. Yanzu mu duba abin da ya faru. Lallai rauƙewa za ka yi da kai da wannan mutanen da ke tare da kai. Kuma ga abin da yake faruwa, na ba da gaskiya Allah ya kewaye kowane mutum da mutane da suke buƙata su taimake su su yi abin da Allah ya kira su su yi. Na yarda da wannan. Kuma zan iya gaya maka duka abubuwan da ke tafi a cikin ma'aikatanmu, ina nufin in gaya maka gaskiya, banda yin wa'azi da rubuce-rubuce da koyaswa da yin addu'a, gamina da ko ɗaya daga cikinsu kaɗan ne. Saboda Allah ya kawo mani da mutane da za su yi mani, amma sai ka bar su su yi shi. Kuma ko da a cikin iyali ne, Allah yana ba ku abin da kuke buƙata a cikin iyalinku. Waɗansunku mata suna yin komai kuma. Za ku iya ba wa mazajenku wasu abubuwa, amma idan kun yi sai kin ba shi iko a kai kuma. Kai, sai ni ne zan yi duka aikin a nan wurin. To ba mu da duka lokaci domin wannan. Ku nawa ne kuke muna bani da lokacin zuwa can? Kasa muna so mazajenmu su zama shugabannin ruhaniya na gidan har sai sun zama kuma suna so su fara ɗaukan iko. O, ka koma ka zauna akan kujeranka kawai. Ka kwanta ka ɗan kara kallon talabijin. Ina tsammani ina so ka biya kuɗin masarufi, amma yanzu da kake gaya mani abin da zan kashe da abin da ba zan kashe ba. Zan koma da shi, na gode. Ku na gaya maka wani abu ana shiwa ne sosai a dare yau, ba zan iya jurewa ba. Amin. Kana da ‘ya'ya da za su iya yin wasu abubuwa amma ba za su iya yi kamar kai ba. Yawa. Surukin Musa ya faɗa magana mai hikima, raukewa za ka yi da kai da mutane. Ka san me yake faruwa da mutane sa'an da Allah ya sa wani a ci a cikin majami'a ko ma'aikata da ke da baiwan yin wasu abubuwa amma babu wanda yake amfani da su? Suna kasancewa da rashin gamsuwa da baƙin ciki, sai su fara yin maganganu da gunaguni da neman laifi da komai. Saboda Allah bai halicce mu don rashin abun yi ba. Babu abun da ya fi muni da zama kana kallon wani yana ƙoƙarin yin abin da ba su yi ko kusa da yadda kake yi ba, amma ba za su barka ka yi ba. Domin tsoron za ka sace musu ɗan tsawonsu ko kuma ba za ka yi shi daidai da suke yi ba. Kada ka ji tsoron za ka ji ciwo idan ka tsunduma ciki, za ka yi.
Ba ka son wannan sosai. Amma za ka jimre, za ka girma, ka koya, ka kuma warke, ka kuma samu taimako. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.